قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri na mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatu Alqur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsh an-Nafi' min tariq al-Azraq, riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen su ta ɓangaren tajwidi da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma daga bakin Aramma Ahmad Abdullah Ahmad Mujahid da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraqa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Na'am, anta ba dole sai ka haɗa aya gaba ɗaya ba, sai ka tsaya thumma naqulu. Ka gane? ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى يا أحمد، ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وليس في القرآن من وقف وجب ولا حرام غير ما له سبب. ثم نقول. نعم.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا إن هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Wannan ita ce riwaya ta Warshu Annafi min tariqi Lazraqa wadda muka saurara daga bakin Aramma Ahmad Mujahid. Na'am, za mu saurari karatu Alqur'ani mai girma da riwaya ta Hafsa an Asim min tariqi Shatibiyya daga bakin Aramma Yusuf Umar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Wannan ita ce riwaya da Hafsa an Asim min tariqi Shatibiyya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ika, a riwaya ta Warshu. A wannan ranar, ranar tashi alkiyama, ranar da za mu haɗa su, mu tayar da su, mu haɗa su wuri ɗaya, sannan za mu ce ma mala'iku, wato nunul uzma kenan a riwaya wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da nunin ta girma tasa. A riwaya ta biyu, wa yawma yahshuruhum, ranar da za a tayar da su a haɗa su jami'an gabaki ɗaya a wuri ɗaya. Thumma yaqulu lil mala'ika, sannan Allah zai tambayi mala'iku, a ha'ula iyyakum kanu ya'budun. A riwaya farko za mu tambayi mala'iku waɗannan, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, waɗannan kuka sance kuka ba su umarni su dinga bauta maku, da suke bauta maku, wannan da umarninku ne. Me ya raddi da reply ɗin da mala'iku za su yi? Za su ce qalu subhanak anta waliyuna min dunihim. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangijinmu, kai ne majibincin lamarinmu ba su ba. Mala'iku za su ce su suwa ne da za su ce su bauta masu a duniya? Bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun. Sun kasance suna bautawa wato shaiɗanai ne kawai da aljanu, kuma mafi yawancinsu da shaiɗanai suka yi imani, kamar irin su bokaye da masu tsubbu da sauransu, da kafirai dai da duka. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya san ba mala'iku ba su umarce su bauta musu ba, amma zai yi haka domin ya kunyatar da mutanen nan, kamar yadda zai faru da Annabi Isa alaihi salam. Wa idh qala Allah ya Isa bana Maryam a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahayn min duni la qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta.
Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an a'budu Allah ko an a'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Allah subhanahu wa ta'ala ya san bai umarci annabi Isa bai ci a bauta masa ba, amma zai haka domin ya kunyatar da kiristoci da fastoci a gaban al'umman duniya gabaki ɗaya ranar. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Fal yawma, a wannan ranar, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. Sashen ku bai iya amfana wa ɗayan sashen wani abu na amfani ko na cutarwa. Kowa ta kansa yake. Yau mai firru mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ranar tashi alƙiyama za ka ga mahaifinka ka guje masa, mahaifiyanka ka guje mata, kowa ta kai yake. Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya za ka guje masa, ‘ya'yanka kowa ta kansa yake, ba ta tasu kake ba, su ma ba ta ‘ya'yansu suke ba. Matanka za ka ganta ga ta dai matanka, amma ina ba ta kanta kake ba, kowa ta kansa yake. Shine fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra wa naqulu lil ladina zalamu dhuqu azaban nar allati kuntum biha tukadhibun. Za mu ce ma waɗanda suka yi zalunci, Allah ya ce ku ɗanɗana wannan azaban mai raɗaɗi saboda abin da kasance kuna aikata na ƙaryata me zuwan tashi alƙiyama. Mun yi bayanin shirin da ya gabata, sun kasance suna cewa waya na mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Wannan ayan ta maimaita so shida a Qur'ani suna wannan tambaya. To Allah zai ce musu ranan wa naqulu lil ladina zalamu dhuqu azaban nar allati kuntum biha tukadhibun. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan aka karanta musu ayoyinmu a bayyane filla filla, aka masu tafsiri, aka yi bayani komai, maganganun malamai da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, qalu ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum. Yayin da Annabi yake karanta musu wannan, ana magana ne abin nan lokacin Annabi yana musu bayanin ayoyin sahabbansa, su ma suna yin kafirai bayani. Qalu ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum. Sai ka suna cewa wannan mutumin da ya zo, to Annabi ba kowa ba ne, wani mutum ne kawai da yake so ya kange ku daga addinin iyayenku da kakan kakannin. Yanzu ya za ku bar addinin kakanninku da iyayenku wanda shi yaushe ya zo duniyan ma, yaushe ma ya zo har zai ce haka za ka Annabi iskilanci, yaushe ya karatu, yaushe ya kaza, yaushe aka haife shi, a gaban mu aka haife shi. In ka ji mutum da wannan to ya yi nisa, sai dai ka yi addu'a Allah ya taro shi, saboda cikin shi ya cika da ji da kai da girman kai. Ba tunanai ke faɗa gaskiya ba. An gane ko? Qalu ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu aba'ukum wa qalu ma hadha illa ifkun muftara. Zaka ji suna cewa wannan wato ba kuma ba ne face wani labari ne, wani magana ne da ya kirkira. Wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum in hadha illa sihrun mubin. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafircewa Allah, lil haqqi suka kafircewa gaskiya, lamma ja'a bayan ya zo masu, in hadha, in a nan wato ma, za ka ji suna cewa wannan ba komai ba ne face sihiri ne bayyananne ya zo muku da shi. Alƙur'ani da suke ce mu sihiri, sun kira Annabi ɗan boka, sun kira Ƙur'ani sihiri, sun kira Annabi mahaukaci, kamar yadda shirin can da ya gabata. Aftara ala Allah kadiban an bihi jinna bal alladhina la yu'minuna bil akhirati fil azabi wad dalal al ba'id afalam yaraw ila ma bayna aydihim wa ma khalfahum min as-sama. Aftara ala Allah kadiban an bihi jinna.
Annabi duka ya haƙuri, ya je Ta'if, rugu-rugu da duwatsu suka fasa mai kai, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri. To haka ake son mai da'awa, malami ya haƙuri. Ka riƙe tafarkin da'awa da malinta, za ka ji zagi ta ko'ina da ƙiyayya da hassada daga komai, amma ka doɗa kunnanka. Annabi ba abin da ba a masa ba. In ya shiga ta nan ya fita ta ƙeya, ka dinga zama cikin lumi abinka. Annabi lokacin da aka yi mai rugu-rugu, aka turo mala'ika, ya kake gani duwatsun nan da ke gefensu manyan nan, mu yi ruwan duwatsun nan a kansu? Annabi ya ce ya babu komai, la'alla Allah azza wa jalla yukhriju min aslabihim qauman ya'buduna Allah wa la yushrikuna bihi shay'an. Ba maki Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda wasu cikin tsatsansu, wasu wanda za su suna bauta wa Allah ba su dinga shirka da shi ba. Kun ga hirsan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kyakkyawan mu'amalarsa da haƙurinsa da dogon akan da'awa da san shi ga al'ummansa. To da Allah yake cewa yawma yahshuruhum, a riwaya ta farko ta Warsh an-Nafi min tariq al-Azraq, wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ika. Wannan maddul wajib ce a wajen Warsh da Hafs, amma Warsh na janta shida, Hafsu huɗu. A ha'ula iyyakum. Za mu ji mai karatun farko a ramma Ahmad, wato ya ja wannan maddan harka shida, ya yi ibdalin hamza ta biyu. Za ka iya yin ibdali ko ka yi tasili, a ha'ula iyyakum ko a ha'ula iyyakum, duk wanda kai yayi daidai, amma ana gabatar da mai da hamza ɗin harfin maddi tare da jinsa harka shida. Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. إخفاء الحقيقي. بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم، أكثروا راء دم ريتا، أكثرهم بهم مؤمنون. Da ibdali. Mun yi bayanin Warshi yana ibdali, wato yana mai da hamza harafin madda min jinsi ma qablaha duk lokacin da ta zo da ɗauri. Idan abin da ya rigaye ta damma ne sai mai da ta wawun, idan abin da ya rigaye ta kasra ne mai da ta kasra, idan abin da ya rigaye ta alif ne ya mai alif ne ya mai da ita hamza ne ya mai da ita alif, bihasabi ma qablaha. Shi idan sakanat fa'a min al-fi'li hamzatun fa Warshin yuriya harfa maddin mubaddila siwa jumlatil iwa'i, inda tazo in banda kalmar iwa'i da mushtaqatuha. An gane ko? فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا. نورش أنا كورر لامن saboda an samu za'un, za tana cikin harfa uku da za'un da sadun da ta'un, inda suka zo da fatha ko ɗauri, abin da ya riga zo bayan su lamun ne mai fata, to ana kaurar lamun zalamu. Wa ghallaza Warshin fatha lamin li sadiha aw ta'i aw li dha'i qablu tanazzula. إذا فتحت أو سكنت كصلاتهم ومطلع أيضا ثم ظل ويوصلا. ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. وإذا تتلى عليهم، ورشنا رسلة هنا، عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم، إلا رجل يريد أن يصدكم. من سامونا إدغامي كلا بيو na tanwini da na nunun duka naqis. Kuma muka lura za mu ga tanwini tatabun harakatai ne, sannan a ya'un babu shadda, haka an yasuddakum nunun ba a mata alaman shadda ba, sannan a ya'un babu me ba a mata alaman ɗauri ba, sannan a ya'un babu alaman shadda. Amma kana ya'budu aba'ukum wa qalu ma hadha illa ifkun muftara. Warshi yana da yamala karama.
Mun yi bayani duk fuskan da ka ɗauka na sawa'un qasr ko tawassur ko tul na badal maddul badal, to zawatun ra duka yana taqlilin su in banda kalmar arakahum da yake da fuska biyu. Wa dhurra li warshin bayna bayna wa fi arakahum wa zawatul ya lahu al-khulfu jubbila. Ina fata ana tare da ni. Haka surorin nan guda 11 tare da suratul Shams da aka yi saɓani ƙarshen su banda zawatun ra na ƙarshen su, su ma a sauran surorin nan na ƙarshen su dai umuman za a ce banda a Shamsu da aka yi saɓani da kuma su ayoyi na suratul Nazi'at da suke da fuska biyu, dole ne sai ka yi taqlidi duk fuskan da ka ɗauka. Surorin nan 11 wanda suke fara da Taha suke cikewa da suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi alaq, rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq. Shi yasa ake kiranta suratul Alaq, khalaqal insana min alaq. Shi yasa al-Imam Shatibi ya ce wa mimma amalahu awakhir ayi ma bi Taha wa ayi an-najm kay tata'addala wa fi ash-shams wal ala wa fi al-layl wad duha wa fi qara wa fi wan nazi'at tamayyala wa min tahtiha thumma al-qiyamati thumma fi al-ma'arij ya minhalu aflahta munhila ko manhala. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. Haka Warshi ke karanta da surat mimil jam'i da jam maddaudin shida shida da siran tara'u. Shi kuma Hafsu lamma ja'ahum in hadha illa sihrun mubin yana kaura ra'un a nan. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu abin da muka faɗa albarka, ya sa zama karɓaɓɓe gare shi abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.